Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Kamar yadda kuka sani, a yau ranar 16 ga wannan wata da muke ciki, ƙungiyar AES take cika shekara guda da kafa ta. Wannan ƙungiya dai ta AES tana ɗauke da ƙasashe guda uku wanda suka haɗa da ƙasar Nijar, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda kuke sani, tun bayan da aka haɗa wannan ƙungiya, aka ɗauki shugaban ƙasar Mali Assimi Goita a matsayin shugaban wannan ƙungiya. Wannan ƙungiya dai sun kafa ta ne bisa wani dalili na ci gaban waɗannan ƙasashe guda uku, ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso. Yau suke cika shekara guda da kafa wannan ƙungiya. Wane ci gaba kake ganin wannan ƙungiyar ta kawo na AES a cikin waɗannan ƙasashe? Ka gaya mana ra'ayinka a comment section, sannan kuma ka gaya mana wane fata kake ma wannan ƙungiya, wane irin fata gare ka akan wannan shuwagabanni guda uku, wane sauyi kake so su kawo a cikin wannan ƙasashen guda uku. Kamar yadda za ku ji, a jiya ne dai shugaban wannan ƙungiya wanda aka fi sani da Assimi Goita ya fito ya yi jawabi ga dukkan mutanen da suke cikin waɗannan ƙasashe guda uku. Kamar yadda wannan jawabin gidan radiyo na ƙasa da gidan talabijin na ƙasa Tele Sahel ya saka shi, haka gidan radiyo na ƙasar Burkina Faso ya saka shi, haka gidan radiyo na ƙasar Mali ya saka shi. Kamar yadda kuka sani, wannan ƙasashe a yanzu sun zama ƙasa guda ne. Duk abin da za a yi a wata ƙasa za a iya yin shi a wannan ƙasa wanda ya shahi tsaro da yaɗa labarai. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan bayanin wanda za mu sa muku shi a fassarar Hausa, tunda a jiya wannan jawabin ya yi shi ne a cikin yaren Turanci, amma za mu fassara muku shi, za mu saka muku bidiyon shi a fassarar Hausa a cikin wannan channel tamu mai albarka. Don haka idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu mai albarka, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka same shi. A sha kallo lahiya. Kar ka mance da Allah ka gaya mana ra'ayinka a comment section, ka gaya mana fatanka a wannan ƙungiya ta AES, ka gaya mana sauyin da kake so ka ga waɗannan ƙasashen sun samu. A sha kallo lahiya. Ga fassarar wannan bayani nan na shugaban ƙasar Mali kuma shugaba ga ƙungiyar AES, Alliance des États du Sahel. Wannan ƙungiya dai idan ba ku manta ba, sun kafa ta ne tun bayan da suka fitar da sanarwa na yin watsi da ƙungiyar ECOWAS, ko kuma in ce muku ƙungiyar CEDEAO. Tun daga lokacin waɗannan ƙasashe guda uku suka yi watsi da wannan ƙungiya, suka dawo kote suka buɗe tasu ƙungiya mai suna AES, Alliance des États du Sahel. A cikin wannan jawabin na shugaban nan ya taɓo magunguna masu dama masu mahimmanci, musamman magana da ta jan hankalin mutane, magana ce wadda ake magana za a yi fasfo na waɗannan ƙasashen guda uku wanda za su yi shi ne da ƙarfi, za ka iya shiga da shi ƙasashe da dama. Amma dai kafin cika ku da ɗumi dai, a sha kallo lahiya, ga fassarar wannan jawabin.
Kuwa a yau ne ake bikin cika shekara guda da girka ƙungiyar nan ta AES da ta haɗa ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso, wadda shugabannin ƙasashen uku suka rattaba hannu a kai da wato kan gudanar da ƙungiyar da nufin haɗa ƙarfi waje guda wajen yaƙi da ayyukan ta'addanci da kuma kare kai daga tsangwama ta manyan ƙasashen duniya bayan juyin mulki da aka yi a waɗannan ƙasashe na yammacin Afirka. Albarkacin zagayowar ranar, wakilinmu a Yamai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto bayan jawabin farko da shugaban ƙasar Mali ya yi a game da kafuwar ƙungiyar, wato ƙungiyar da ma abin da aka sanya a gaba.
A jawabin da yawa 'yan ƙasashen uku na gamayyar ƙungiyar AES, Mali, Burkina Faso da kuma Nijar, shugaban ƙasar Mali wanda kuma shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin, Kanal Assimi Goita, ya ce yau shekara guda kenan da waɗannan ƙasashe uku suka ɗauki matakin da ya sauya tsarinsu na rayuwa da hulɗa ta zamantakewa a fannin tsaro da taimakekeniyar juna domin yakar ayyukan ta'addanci da duk wani tayar da zaune tsaye a yankin, inda ya ce kuma tuni wannan haɗin gwiwa a fannin tsaro ya taka muhimmiyar rawa wajen rage ayyukan 'yan ta'adda tare da hana musu walwala.
La célébration de ce premier anniversaire de
Ya ce bikin tunawa da zagayowar cika shekara guda da kirkira wannan ƙungiya ta AES wata dama ce ta waiwaye adon tafiya domin ganin abubuwan da suka wakana. A fannin tsaro, jami'an tsaronmu dai sun taka rawar gani a yaƙi da 'yan ta'adda da ke samun goyon baya daga wasu ƙasashe. Muna ci gaba da jajircewa don kare mutuncin ƙasashenmu ba tare da gazawa ba. Don haka a cikin wannan tafiya ta samun 'yancin ƙasashenmu, haka kuma a matsayinmu na masu neman haɗin kan Afirka, muna maraba da duk wata hulɗa ta ƙasa da ƙasa da za ta kiyaye tsarinmu na 'yanci ba tare da wani katsalandan ko neman tursasawa ba. Yankinmu na Sahel yana da arziki sosai, don haka muka gama ƙarfi da ƙarfe na ganin mun fitar da su don bunƙasa tattalin arzikinmu tare da samar da ayyukan yi da kyautata jin daɗin rayuwa ga al'ummominmu.
Sont des atouts majeurs pour l'avenir de la Confédération.
A jawabin nashi, shugaban gamayyar ƙungiyoyin na AES, Kanal Assimi Goita, ya taɓo batun 'yan ƙasashen na AES da ke zaune a ƙasashen waje, inda ya jinjina musu kan irin gudunmuwar da suke bayarwa don ci gaban yankin. Kuma a fannin tattalin arziki da kyautata zirga-zirgar jama'a, gamayyar ƙasashen na cikin tsarin samar da cikakkar mafita. Muna aiki tukuru wajen inganta hulɗa da tattalin arziki da zamantakewa tare da sauƙaƙa zirga-zirga ta al'ummomi da dukiyoyinsu. Sai dai a fuskar ƙungiyoyin fararen hula masu fafutukar kare haƙƙin jama'a da shimfiɗa kyakkyawar demokuraɗiyya irin su Omar Sule na FCR na ganin cewa ya zuwa yanzu dai kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, duk da cewa shekara ɗaya kacal ne wannan ƙungiya ta yi.
Da dalilin da ya sama aka kafa ta na haɗin kai koko a samu haɗin kan sojan wannan ƙasashe su yi yaƙi tukuru kuma a ga da an ciwo kan wannan ta'addanci, wanda yake har yau dai ba ga inda waɗannan ƙasashe suka haɗa ƙarfi da ƙarfe ba suka yi yaƙi tukuru. Don haka ana ganin cewa da kamar kwalliya ba ta biya kuɗin sabulunta ba.
Ga masu sharhi kan harkokin yau da kullum a ƙasar ta Nijar da ma yankin Sahel irin su Atto na Maiwa, malami a jami'ar birnin Tawa, na ganin cewa lalle ƙungiyar na bisa kyakkyawar turba, sai dai kuma ta yi ƙoƙarin gyaran dokoki na sauƙaƙa hulɗa ta zamantakewa tsakanin ƙasashen.
In aka yi la'akari da irin ƙorafe-ƙorafen da 'yan kasuwanmu na Nijar suke yi dangance da ƙalubalen da suke fuskanta in suka ɗauko kaya daga Togo suka biyo ta Burkina Faso, wannan yana nuni da cewa akwai tunani na musamman wanda ya kamata a ƙarfafa dangance da tattalin arziki da tsarin aiki na kwastam tsakankanin ƙasashen guda uku.
Kasashen uku na Nijar, Mali da Burkina Faso da ya ta bakin shugaban ƙasar ta Mali sun sanar da shirin kaddamar da tsarin yada al'adu da motsa jiki gami da tsarin ilimi na haɗin gwiwa nan ba da jimawa ba domin ƙarfafa haɗin kan al'ummomin ƙasashen, da kuma shirin ƙirƙiro wata kafar sadarwa ta haɗin gwiwa da za ta rinka ba da labarin ƙasashen cikin tsanaki. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.